Marcus Rashford, daga gwarzon gida zuwa Manchester United zuwa ɗan wasan da ake ganin ba shi da wata makoma a ƙwallon ƙafa ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim. A yanzu ya ɗauki babban mataki mai cike da haɗari. Ya yarda da ragin albashi domin cimma burinsa na taka leda a ƙungiyar Barcelona. Amma tambayar da ke yawo a zukatan masoya ita ce, shin wannan mataki zai farfaɗo da aikinsa ko kuwa zai zama ramin da zai binne burinsa na ƙwallon ƙafa? Rashford ya sha fama da rashin jituwa da sabon koci, wato Ruben Amorim, wanda a fili ya bayyana cewa Rashford baya nuna jajircewa a atisaye. Wannan ya sa aka daina ba shi dama, kuma ma har ta kai aka daina saka sunansa a cikin 'yan wasa. Bayan ya koma aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a rabin kakar da ta wuce, inda ya zura ƙwallo guda huɗu tare da assist guda shida a wasanni guda 17 da ya yi. A nan ne Emery ya ƙi siyansa kai tsaye. Saboda haka Manchester United suka bayyana masa cewa ba su da shirin ci gaba da amfani da shi. A gefe guda kuwa, Barcelona tana fama da ƙalubale wajen samun ɗan wasan gaba mai siffar Nico Williams, wanda kocin ƙungiyar ke ganin yana iya canjawa daga hagu zuwa dama a fili. Rashford ya amince da saukar albashinsa daga fan 325,000 zuwa fan 165,000 domin mafarkinsa ya cika. Barcelona za ta biya dukkan albashin nasa yayin zamansa a ƙungiyar. Amma masu sharhi irin su Darren Ambrose sun ce Rashford baya cikin jerin 'yan wasa da za su buga ƙungiyoyi irin su Barcelona, amma tabbas yana da ƙwarewa. Ƙwallaye 138 tare da assist guda 79 a wasanni daban-daban da ya shafe yana bugawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya lashe kofuna daban-daban a cikin wannan ƙungiya. Shin kuna tunanin ya da wannan fasaha zuwa ƙungiyar Barcelona? Dawowarsa Barcelona zai ba wa Barcelona damar siyansa, amma ba lalle ba ne su riƙe shi idan bai musu abin da ya kamata ba. Manchester United kuwa sun riga sun baiwa Mateus riga mai lamba 10, wata alama ce ta cewa sun gama da Rashford. Sai dai shin Rashford zai nuna wa Manchester United kuskuren da suka aikata, ko kuwa wannan sauyi ne da zai kawo ƙarshen aikinsa? Ku ci gaba da kasancewa da ETN, wato Express Television Network.